Labaran duniya kuke saurare kai tsaye daga gidan talabijin Viral Kannywood, wanda ke watsa shirye-shiryenta a manhajar YouTube. Domin samun ingantattun labaru da kuma ababen duniya na yau da kullum, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ga ci gaban labarun kamar haka. Mutanen da suka mutu a hare-haren bom a Gwoza sun kai aƙalla mutum 32. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yawan mutanen da suka mutu sakamakon hare-haren ƙunar baƙin wake da aka kai garin Gwoza a jihar Borno ya ƙaru zuwa 32. Shettima ya sanar da haka ne lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa jihar ta Borno game da ibtila'in da ya faru. Ya kuma ƙara da cewa cikin mutum 42 da aka kai asibiti bayan harin, an sallami mutum 14. A cewarsa, har yanzu sauran mutum 26 suna samun kulawar likitoci. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma baiwa dukkanin mutanen da ibtila'in ya ritsa da su tallafin kuɗi tare da yi wa iyalan waɗanda suka mutu jaje. Zuwa yanzu an samu mutum 32 da suka mutu. An kawo mutum 42 daga Gwoza kuma an sallami kimanin mutum 14. Amma mutum 26 har yanzu suna jinya a asibiti. Ina amfani da wannan dama na miƙa godiya ga gwamnatin jihar Borno da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa da ta jiha da kuma ƙungiyar ICRC saboda gudunmawar da suka bayar, in ji mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Kashim Shettima. Mai saurare, kar dai ka sha'afa, kana sauraron labaran duniya ne kai tsaye daga nan gidan talabijin Viral Kannywood da ke watsa shirye-shiryensu a manhajar YouTube. Domin samun ingantattun labaru, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Ga ci gaban labarun kamar haka. Tsohon mijin Diezani ya kai ta ƙara don haramta mata amfani da sunansa. Tsohon babban hafsan sojin ruwa a Najeriya, Admiral Ellison, ya kai ƙara gaban kotu domin hana tsohuwar mai ɗakinsa, Diezani Alison, yin amfani da sunansa. Ellison ya buƙaci kotu ta baiwa tsohuwar ministan man fetur ɗin umarni ta koma yin amfani da sunanta da sunan mahaifinta Agama, kasancewar aurensu ya mutu. Ya kuma wallafa a jaridun Najeriya da waɗanda ke Burtaniya, inda yake neman tsohuwar matar tasa ta daina amfani da sunansa. A takardar ƙorafin, Ellison Madueke ya ce ci gaba da amfani da sunansa haɗari ne ta fuskar shari'a da kuma sha'anin kuɗi, musamman yadda take fuskantar shari'a kan aikata laifi a Najeriya da Burtaniya. Ellison Madueke ya ƙara da cewa tsohuwar matar tasa ta kunyatar da shi, ganin yadda take ci gaba da bayyana kanta a matsayin mai ɗakinsa bayan sun rabu. Labaran duniya kuke saurare kai tsaye daga gidan talabijin Viral Kannywood, wanda ke watsa shirye-shiryenta a manhajar YouTube. Domin samun ingantattun labaru da kuma ababen duniya na yau da kullum, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ga ci gaban labarun kamar haka. Cristiano Ronaldo ya sharɓi kuka a lokacin da ya ɓarar da bugun fenalti a wasan Portugal da Slovenia da ya gudana a jiya Litinin. Portugal ta samu nasarar kaiwa matakin kwata-fainal a gasar cin kofin nahiyar Turai, duk da cewa sai da aka kai ga ƙarin lokaci da kuma bugun fenalti, inda aka tashi Portugal 3, Slovenia 0.
Cristiano Ronaldo yana cikin waɗanda suka zura ƙwallo a matakin na buga fenariti. Duk da cewa kuwa ya ɓarar da bugun fenariti a lokacin da ake wasa a cikin bugun ƙarin lokaci. An gan shi yana sharɓar kuka bayan ɓarar da bugun fenariti na farko. Shin kuna ganin akwai wani ɗan wasa mai kishin ƙasarsa kamar Cristiano Ronaldo kuwa?